Ladies and gentlemen.
Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma ta baiwa tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shema digirin girmamawa, wato Doctorate Degree, a kan sanin doka, wato Law. A ranar Asabar 2 ga watan 12 na shekarar 2023, jami'ar ta gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Farfesa Armaya'u Bichi ta ba da digirin girmamawa ga tsohon gwamnan Barista Ibrahim Shehu Shema yayin da take bikin yaye ɗalibanta karo na bakwai da na takwas. Tsohon gwamnan Barista Shema ya taka muhimmiyar rawa wajen kawo wannan jami'a ta gwamnatin tarayya a jihar Katsina ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Tsohon gwamnan ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mashi wannan rana, kazalika ya yaba ma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wanda a lokacin mulkinsa ne ya ƙirƙiro da jami'o'i guda biyar a ƙasar nan. Wannan jami'a tana ɗaya daga cikinsu.
This, no doubt, is an impressive record. I remember vividly when the first six universities were set up by President Jonathan. They were meant to be one per geopolitical zone. And I was hoping that Katsina would get one. But the first one of the six that came from Northwest went to Jigawa State. I remember getting into my car and driving quickly to Abuja to plead with President Jonathan to add more universities in Nigeria because we need more.
Daga ƙarshe ya yi fatan alheri ga ɗaliban da jami'ar ta yaye. Shi ma a nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi godiya ga Allah da ya nuna mashi wannan rana, ya kuma yaba ma tsohon gwamnan Ibrahim Shehu Shema akan gudunmuwar da ya bada wajen samar da wannan jami'a ta gwamnatin tarayya a jihar Katsina, ya kuma bada mazauninta a garin Dutsin-Ma. Gwamnan ya taɓo batun tsaro da kuma ilimi, ta inda ya bayyana ƙoƙarin gwamnatinsa na inganta ɓangaren tsaro da kuma harkar ilimi a jihar Katsina. Gwamnan ya ƙara da cewa ƙoƙarin gwamnatinsa na samar da ingantaccen tsaro a jihar Katsina ya ƙirƙiro da rundunar tsaro ta musamman tare da samar masu da kayan aiki, motoci, babura da bindigu da dai sauransu. Ɓangaren ilimi kuwa, gwamnan ya ce ya ɗauki malaman makaranta 7,625 na firamare da na sakandare. Haka zalika, ɓangaren shirin Agile yana gina sabbin makarantun sakandare 75 da kuma makarantu na musamman na gwaji a shiyoyi uku na jihar Katsina.
Today, we are gathered here not to just celebrate an academic milestone, but to mark a significant chapter in the lives of our young scholars. As the governor of Katsina State, it fills me with immense pride to see the bright minds that the Federal University of Dutsin-Ma has nurtured are ready to embark on their journey beyond their hallowed halls. The university, a beacon of knowledge and innovation in our state, has played a pivotal role in shaping the future leaders of our nation. The dedication of the faculty and relentless pursuit of experience by your students have together turned this institution into a cradle of learning and discovery.
Daga ƙarshe gwamnan ya ƙara jajanta ma jami'ar akan sace mata ɗalibai 'yan jami'ar da 'yan bindiga suka yi, inda ya ba su tabbaci ana bakin ƙoƙarin ceto ɗaliban lami lafiya ba tare da wani abu ya same su ba da yardar Allah. Sauran waɗanda jami'ar ta baiwa digirin girmamawar akwai Mai Martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar, wanda Galadiman Daura Hakimin Mai'adua Alhaji Ahmad Daddiri ya wakilta, sai Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Abdullahi Ado Bayero. Taron da aka gudanar a harabar jami'ar da ke garin Dutsin-Ma ya samu halartar tsohon gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Nasiru Yahaya Daura, mataimakinsa Honorable Abdul Haruna Rinka, Mai Martaba Sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman CFR, shugaban gudanarwa na jami'ar King Dandeson Douglas Jaja, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Mashi da Dutse Honorable Salisu Yusuf Majigiri Garkuwan Gabas, 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina, 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina, shugabannin jami'o'i daban-daban daga ko'ina ciki da wajen Najeriya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.